Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa domin ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi a cikin wannan shiri namu na Ina Mafita. Tattaunawa da muke tare da bakon namu Alhaji Mustapha Abdullahi Radda, shugaban kamfanin Almustapha Date Farms Production Services, wanda in ba a manta ba, kafin a tafi muna tattaunawa ne dama akan abin da ya shafi noman ko kuma kiwon shanu a arewacin Najeriya a matsayin da yake yanzu, yadda za a iya inganta shi kuma har a amfana da shi, jama'a su amfana da wannan ɓangaren, sannan gwamnati ita ma ta amfana wurin haɓaka tattalin arzikinta. Kafin mu tafi, Malam Mustapha, muna magana ne akan ta ina kiwon shanu zai iya ba da gudunmawa ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya.
Arziki.
Ka fara bayani akan ka ambaci ɓangaren madara, ɓangaren nama, ɓangaren fata da kuma taki.
Nama, fata da kuma taki.
Bari mu dawo kan ɓangaren madara.
Na'am.
Watakila za ka ƙara buɗa mana bayani akan wannan ɓangaren.
To, abin da nake nufi da samar da madara daga shanu shine na ɗaya dai,
Madara ko nono, ina jin in muka faɗi duk abu ɗaya muke nufi, ko akwai matsala, akwai bambanci?
to daga madara ne ake mai, daga madara ake samun nono.
Na'am, madaran ita ce ainihin lokacin da aka fidda.
Madaran ita ce tsurar abin da ake fiddowa daga jikin dabbar.
Kenan nono wani abu ne guda ɗaya daga cikin abubuwan da ake fiddawa daga jikin.
Wani abu ne guda ɗaya daga cikin abin da ake hiddawa daga madara.
Na'am.
Idan muka hiddo madara daga shanu, na gaya maka da an bi wani process za a hidda mai cikin shi, sannan za a hidda wannan biski, wato cheese.
Hmm. Hmm. Hmm.
To mu ɗauki yadda setting ɗin yake na Najeriya.
Na'am.
In aka hidda nono aka hidda mai, ba ƙaramin al'amari ba ne.
Hmm.
To shi ma akwai ƙalubale cikin shi.
Na'am.
Ƙalubalen shi ne, shin adadin madara yaya muke fiddawa daga shanunmu, kuma yaya sauran ƙasashen duniya suke hidda madara daga shanunsu?
Na'am.
Mu Najeriya, Allah ya albarkace mu da wasu shanu waɗanda tsakani da Allah ba su da yawan madara da yawa. Kuma shi ma ya biyo nau'in shanun da muke da su ba su da yawan madara.
Na'am, wato nau'in shanun kenan. Na'am.
To me yasa ba su da yawan madarai?
Hmm.
Shi ma abin tambaya ne. Me yasa na America da na Saudi Arabia da sauran ƙasashen duniya suke da madara ƙwarai, mu kuma namu ba su da shi?
Me yasa?
To na ɗaya, yanayin irin shanun kanshi, species ɗin, shi ma wata matsala ce guda ɗaya.
Na'am. Nau'in, to su ma da yake shanun nau'i nau'i kamar yadda mu mutane muke, akwai ɗan Afirka, akwai ɗan.
Nau'in shanun su ma nau'i nau'i ne, kamar yadda kake baƙi wannan, akwai bature, akwai balarabe da sauransu.
Na'am.
To su ma kansu shanun suna da nau'i iri iri. To species ɗin da muke da shi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya a yau, ba su da, kuma dama nan ne kiwon yake, to ba su da yawan nono naturally.
Ai. Hmm. Hmm. Wanda nan ne dama kuma ai kiwon yake. Hmm.
To wannan ya biyo bayan na ɗaya rashin ingantaccen abinci.
Na'am.
Na gaya maka tun baya cewa dabbobinmu suna da yunwa sosai. To yunwar da suke da ita ba zai bari su samu cikakkiyar madarar da ake buƙata a jikinsu ba.
Na'am.
Na biyu, shanunmu suna da gajiya ƙwarai, saboda suna wahala ƙwarai wajen neman abinci, suna yawo sosai. To a duk duniya a yau inda ake kiwon shanu, kuma kiwon shanu don neman arziki ba don nama ba, don madara, to ana hutar da su, ana rage masu yawan wahalar da suke yi.
Hmm. Hmm. Ba dan eh na'am. Na'am. A sai ake ma'ana killace su ɗin nan da ake wuri ɗaya,
To hutun da za su samu shi zai sa killace su da ake yi wuri ɗaya, a ba su abinci, a ba su ruwa, a ba su magani, a ba su allura, kuma a tsaftace musu inda suke.
a tsaftace musu ƙila wurin da suke. Hmm.
To shi zai sa a samu isasshen nonon da ake buƙata ko madarar da ake buƙata a gare su.
Hmm.
To namu na Najeriya ba mu da wannan damar,
Na'am. Bayan bambancin nau'in abun nan ɗin.
bayan bambancin nau'i da muke da shi.
Hmm.
Sannan akwai bambanci na yanayi ma kan shi.
Hmm.
Yanayinmu muna da damuna, muna da sanyi, muna da zafi.
Hmm.
To tana iya yiwuwa mu kuma shanun da aka kawo mu asalinsu yanayin da suke buƙata ba irin wannan ba ne, ba shi suka samu ba.
Ba shi suka samu ba. Amma da daɗewa kuma su ne dai, ko da ke duk wannan dai bai hana a ce watakila inda za su matsa wani wurin.
Bai hana bai ai da ka bi tarihi, ka nemi kai research, ka nemi ilimi sosai, to za ka gane cewa asalinsu da aka zo da su duk inda suka zo bai dace da irin wannan yanki yanayin namu ba.
Eh. Hmm. Na'am.
Saboda in Ka je America a yau, ka je Argentina, za ka iske shanunsu manya-manya ne a inda suke ba da lita akalla wasu gonakai suna ba da lita 100 ta madara a rana ɗaya. Sanuwa ƙwara ɗaya tana ba da lita 100.
Lita 100.
To bari in baka misali da nan Saudi Arabia.
To,
Babban kamfanin da ke samar da madara a duniya yana nan Saudi Arabia, Almarai. Almarai shanunsa suna ba da lita 60 zuwa 70, kowace sanuwa lita 60 zuwa 70 a rana.
Ma'ana lita 60 kamar jarkanan da aka rubuta ma 50 liters da kuma ƙarin kamar da
To ka ɗauki magalan, ka ɗauki galan ɗan 'yan bumburutu na mai, to ka ce galan 6.
Galan 6. Saniya ɗaya kuma a rana ɗaya.
Saniya ɗaya a rana. Mu kuma Najeriya shanunmu wato an samu breed mai kyan gaske. Shi ne wanda kila zai iya baka lita 10 a rana. Shi ma wanda ya kula ya ba da abinci, ya ba da ruwa, ya killace abin shi, ya tsaftace, ya daidaita su, su ne za su iya baka lita 10 a rana. Amma kashi 97% na shanunmu a Najeriya, kashi 97% to suna ba da lita a 1.5 zuwa lita 2, kai wasu ma suna ba da 0.5, wato rabin lita.
Ana ƙasa, subhanallah. Bambancin kaga ya yi girma sosai ma.
Ai bambancin tsakaninmu da sauran ƙasashen duniya ya yi yawa ƙwarai. Shin wayewa ce suka himu? San noman ne suka himu? Iyawa ne suka himu? Ko ra'ayin ne suka himu?
Ko ɗaukar abin da kila ko ɗaukar abin da kuma da muhimmanci ma daga ɓangaren gwamnati.
To ko ɗauka abin da muhimmanci. Su sun ɗauki business ɗin business. Mu kuma mun ɗauki kiwo in shi ne kawai in mun samo kuɗi mu saye su maganin lalacewa kuɗi mu ajiye.
Gaskiya ne. To kuma wata matsala gaskiya wadda ka faɗi ta a baya. Gaskiyar lamari ne abin da nake gani shine kowace irin harka ce ma a duniya. Tun ba wannan zamani ba mai saurin canzawa.
Na'am.
Idan matasa masu karatu ba su shiga cikin harkar ba, kowace iri ce, ba za ta yi ƙarko ba, ba za ta kuma ci gaba ba.
Dole ba za ta yi ƙarko ba. To ai mun ƙyale ma dattijai, sai mutum ya yi ritaya daga aikin gwamnati ya samu kuɗin gratuity. To wai cikin irin wannan kuɗin ne zai fara sayan dabbobi, ya ce zai kiwo, zan yi gidan gona, zan yi kaza. Kafin a je ko ina ɗan jarin da yake da shi yake manajin wa'annan shanun da gidan gonai ya ƙare, gidan gona kuma bai fara ba da ko naira ɗaya ba, gidan gona sai ya collapse ya mutu cikin sauƙi.
Saboda bai da gogewa akan ɓangaren, sannan kuma bai
Babu gogewa, sannan babu cikakken jari, sannan babu masu ilimin da ke da interest akan al'amarin
yawwa, waɗanda za su ɗaura shi hanyar da za a tafi akan yadda zamani.
wanda za su ɗora shi kan hanya. To amma ina so in gaya maka kashi 90% na gidajen gonan da ake yi matattun gidajen gona ne.
To kamar ya matattu.
Matattu shine na gaya maka lokaci kaɗan an fara aje shanu a cikin gona don amfanin samar da madara. To amma zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci za a samu wa'annan matsalolin da na lissafa maka. Ko jari ya ƙare nan da nan kafin gidan gona ya fara ba da naira ɗaya, ko kuma matsala ta cuta ga waɗanda ke kula da gidan gonan tsakaninsu da mai gidansu. Kaga zalunci in ya shigo ciki dole su nemi karya mai gidansu, shi mai gidan gona kenan.
Haka ne.
Da kuma ma rashin a tunanin yadda za a yi kiwon, wato rashin know-how, me zan kira shi da Hausa, rashin cikakken ilimin yadda ake kiwon.
Kawai mutum sai ya ce bari ya bi irin dai hanyoyin da aka saba bi tun kaka da kakanni, kuma bai iya ba wannan hanyar ma shi ɗin ma.
Tun kaka da kakanni ba kuma ba a iya shi ba sosai, kuma sai ka ce kai gidan gona za ka yi, ba zai yiwu ba.
Kuma akwai wata matsala gaskiya da nake hange, watakila tana daga cikin abubuwan da ke taimakawa wurin taɓarɓarewa wannan ɓangaren na abin nan. Za ka cewa ƙila cikin yara matasa da ke gare mu akwai wanda ya je jami'a ya karanta yadda zai iya gudanar da gidan gona.
Gona, agriculture.
To amma yauwa, to amma kai misali in ka zo ka buɗe gidan gonanka, kana tunanin cewa idan na ɗauki wannan yaron yanzu nawa zan riƙa bashi a wata.
Ka gani.
Amma in na ɗauko na samu wani bafulatani misali kawai wani ɗan abin da zan bashi bai taka kara ya karya ba, sai ka ga cewa kan aje ko ina abubuwa sun lalace.
Ɗan bahillace ko kuma wani ɗan ƙauye, to ka gani shi ma abubuwa sun lalace. To kuma shi ma wanda ya karanto agric ɗin ba kowane ba ne zai yi digiri ya yadda ya je ƙarƙashin wani mutumi gidan gona shi je ya riƙa mashi aiki.
Kuma ka ji wata matsala.
Kullum yana nan yana tunanin ina jiran local government chairman ya bani offer. Yanzu an yi sabon gwamna Aminu Bello Masari zai bani offer.
In ya zo ya
An yi sabon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zai bani offer. Kullum tunanin matasan mu kenan. Ba tunanin ya za a yi mu juya abu kaza ya koma abu kaza ba. To wannan
Kullum tunanin ya za a bani, ba tunanin yadda zan yi ni in ba wani ba.
shine ƙalubalen mu na farko.
To still dai akan a samar da madara ɗin, ina so in gaya maka kamfanonin da ke ci gaba a duniya a yau, waɗanda ke saurin ci gaba a duniya, ba su wuce kamfanonin madara ba. Amma a Najeriya ba mu da wani kamfanin madaran da za mu nuna mu ce kamfanin madara ne wanda ke amfani da natural milk, wato madara ta zahiri, ba madarar gari ba wadda ake kawo mu da ƙasashen Turai. Madara dai ta dabbobi, ba mu da kamfanonin da ke ci gaba akan wannan.
To.
Dalili kuma shine inda dabbobin suke mafi akasarinsu cikin daji suke. Kuma cikin dajin nan babu hanya ingantacciya da za ta yi linkin ɗinka zuwa cikin gari inda za a iya yin kamfanin da zai yi processing madarar nan. Ita kuma madara tana buƙatar cikin awa 3 zuwa 4 daga tatsatta zuwa sa ta cikin injin da zai fara sarrafa ta.
Na'am. In aka wuce wannan awoyin an samu matsala.
In aka wuce wannan lokacin za ta fara yin tsami, za ta fara rage wasu sinadaran da ke cikinta.
Na'am.
Sannan akwai matsala ta wutar lantarki. Ba ma mu da isasshen wutar lantarkin da za a iya refrigerating, wato sanya ita wannan madarai cikin na'ura mai sanyaya al'amura, abubuwa don kada ta canza.
Don kada ta canza.
To saboda haka yanzu akwai garuruwa musamman kudancin arewacin Najeriya ta gabas inda suna da shanu da yawa, suna tatsa ƴar ƙaramar tatsan ma da ake yi wadda ba ta kara ta karya ba, amma wadda suke ziddawa a rana ta fi wadda ake saidawa da kashi 40 ko kashi 60.
Na'am. Subhanallah.
Sai dai in an tatso an tatso a zubar, saboda babu inda yadda za a je a saida ta, babu hanyar da za a bi a wuce.
A'a.
Su kuma masu sayan ba su iya siya da yawa saboda ba su da za su yi su iya aje ta ta kai gobe jibi har su samu su da a hankali.
Daga waɗannan duk abubuwa ne da ke da alaƙa kai tsaye da gwamnati.
Da gwamnati. Shi yasa duk yadda na so in hidda gwamnati dole sai mun sanyo ta ko yaya ne. To fatar da muke shine wannan gwamnatocin da wanda al'umma suka zaɓa da kansu su ji tsoron Allah, su yi ma al'umma abin da ya kamata don tattalin arzikin al'umma ya inganta, ya bunƙasa.
Gaskiya ne. To, ɗazu lokacin da muke magana akan irin yanayin abincin da dabbobin suke ci, sai wani abu ya zo min. Ai wannan ciyawa da muke magana wadda kake bayanin cewa ita ɗin ma ba ta baiwa dabbobin duk irin sinadaran da suke buƙata don su ba da irin madarar da ake buƙata.
Suke buƙata. Madarar da ake so ba?
To ai ita kanta irin wannan yanayin nau'in na ciyawan ai lokacin damuna ne kawai ake samunta mu dai misali a arewa.
Yauwa, a yankin mu ba mu can Najeriya.
To wannan hanya da ka kawo ta cewa a tanadi wuraren kiwo da sauransu.
Yadda za a
Shin yana akwai wani lokaci da za a amfana da wannan abun ɗin ko tsawon shekara za a amfana da wannan?
ai shi ne bature ke ce ma all year round. Idan ka shuka wannan ciyawar, ka gyara dai wuri, ka sa tarakta aka share wuri, aka yi haro, aka shuka irin ciyawar ko kuma aka watsa shi ya fito.
Na'am.
Kafin ka yi wannan dama za ka tanaji hanyar da za ka riƙa ba ciyawar ruwa. Ko ka yi borehole a cikin gonarka, ko ka yi ɗan ƙaramin dam ɗin da za ka iya jawo ruwa kana bata, ko kuma dama kusa da dam ne za ka iya bata ruwa.
Ko ya zama dama kusa da dam ne wanda.
Za ka sa mata taki yau da kullum irin takin da take buƙata.
Na'am.
To yau da kullum ana yi, ana yankata, ana naɗe ta, ana ajiyewa cikin store. Makiyaya za su riƙa zuwa suna buƙatar ciyawa curi biyu, curi uku, curi huɗu, ya danganta da irin ƙarfinsu. Ko kuma dabbobin suke son su sanyo ciki su zo su ci. Lokacin da za su shigo ciki gonarka za su sama maka taki. Kai ma kanka ka samu ci gaba kai da kai gidan gona.
Abin da duk taimaka ma juna ake.
Taimakekeniya ne kawai in gaya maka.
Na'am.
Wannan abin da nake gaya maka wani salon business ne mai ƙarfi wanda in matashi ya ɗauke shi ya ce shi zai zama mashi sana'a, to in Allah ya so ya yarda sai ya zama abin kallo.
Kuma ga alama da yadda nake jin kana lissafo abun kamar ba kuɗi ne can can abin zai buƙata ba.
Ba wasu kuɗin kirki ba ne, abin da kawai za ka buƙata, yaya zan yi in samu ruwa a cikin gonai. Wannan ruwan shine abin mai muhimmanci fiye da komai a ciki.
Kamar gina borehole da kake magana.
In borehole ne za a gina.
Yanzu kamar misali mu ɗauka kamar nawa mutum zai kashe in zai gina borehole?
Borehole?
Eh.
To a naira za ka iya kashe naira 450,000 zuwa 500,000.
To kaga mu za ka ga matasan mu sai ka ga matashi yana da mota ta naira 600,000 amma yana kukan cewa bai da yana
Ka samu borehole da pumping machine da komai. Har miliyan 1 ma, amma sai babansa ya ba su abinci, abincin da zai ci da safe da rana da daddare.
bai da kuɗin da zai sa aljihun shi. Bai da tunanin cewa ya je ya yi.
Tunanin shi bai fara bashi ma me zan yi in rayu ba. Mu lokacin da iyayenmu na kaman mu sun san ma inda suka nufa tuni sun yi nisa.
To amma matasanmu da muke yanzu, wannan lokacin da muke ciki, muna da ƙalubale mai yawa. Ina ga 'ya'yan da muke haihuwa yanzu.
Kuma samun ilimin yanzu
Ya fi na iyayenmu da suka samu.
Gaskiya ne, ya fi sauƙi.
Mu muna da intanet sosai yanzu, iyayenmu ba su samu intanet ba. Za mu ga abin da ke faruwa a Amerika a yau, a gidan gona a Amerika a yau, amma iyayen ba su samu wannan ba. Amma duk da haka suka yi managing, suka yi ƙoƙari, suka yi tsaye,
Gaskiya ne. Suka tafi tare da zamanin da suka samu kansu a kan shi.
suka tafi da zamanin da suke ciki shi. To amma mu gashi Allah kawo mu wani zamani mai sauri, sauri ta hanyar kafar yada labarai da sadarwa da sauransu.
Gaskiya ne.
Amma ba mu amfani da shi mu matasan mu na Najeriya sosai.
Kaga kamar daga misali daga Najeriya mutum zai iya zuwa, maimakon lokacin da muke awoyin da muke bata wurin akan Facebook da WhatsApp da abubuwa da yawa waɗanda amfaninsu bai da yawa sosai.
Facebook. To da ka shiga intanet ka nemi yadda za ka yi kiwon dabbobi, kai bincike cikakke.
Sai ka yi bincike. Gaskiya ne.
Kana binciken nan ma kana ganin bidiyo na yadda ake, yadda gidan gonar yake, da yadda za ka ga Turawa sun mai da hankali akan gyara gidan gonarsu.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne kaɗai sana'a su duniya, ba su da komai sai wannan sana'ar.
Gaskiya ne. Kuma ba ƙaramar sana'a ba ce ba, suna daga ciki za ka ga ana sa su cikin masu kuɗi a abun nan ɗinsu.
Ba ƙaramar sana'a ba ce. Kamar yadda na gaya maka, Almarai ta Saudi Arabia ita ce the most largest milk producing company a duniya.
A duniya ma, ba a wai a Saudiya ba.
A duniya baki ɗaya. Ka kalli yadda alhazai ke zuwa Saudi Arabia. Amma suna shayar da kowa madarar da kowa zai sha ya ƙoshe ta.
Gaskiya biri ya kama da mutum. Ba ka taɓa shiga kuma shago a ce babu.
Kuma baka taɓa zuwa ka ce kana son ka sai madara ba, laban a ce babu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saudi Arabia kenan, inda ke da fari mai tsanani, inda ke da zahi mai tsanani, ke da sahara.
Sahara ce, gaskiya ne.
Har yanzu ni ban ga inda zaka ga ciyawa kan hanya ba ko ɗan iccen gero ko dawa haka wanda dabbobi za su je su ci.
Cewa kawai tana fitowa ita kaɗai ba.
Su ke noma ciyawa su da kansu.
Duk inda ka ga wani abu tsanwa, to kuɗi aka kashe aka abu nan ɗin shi.
Sun yi amfani da ruwan da Allah ya ba su, sun shirya ma kansu rayuwa mai kyau.
To lallai akwai buƙatar akwai buƙatar gaskiya a ƙara abun nan.
Wannan ƙalubale ne mai yawa a kanmu.
To wani abu da ya zo mun shine mutanenmu, a yadda na fahimci mafi yawancin mutanen, musamman mutanen ƙauye.
Mm.
Gaskiyar lamari ɗauke su daga kan wani abu da suka saba da shi zuwa wani abun daban ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Mm. Mm.
Yanzu wani tsarin da kake faɗi na samar da wuraren kiwo da sauransu wani tsari ne wanda watakila su ba su saba da shi ba, kuma an samu matsala ba su da yadda da gwamnati.
Saba da shi ba.
Duk kusan duk abin da aka ce ya zo ta ɓangaren gwamnati ko ta ɓangaren wani ɗan kasuwa, tunani na farko da zai zo musu shine kawai cutar su za a yi.
Mm.
Shin ta wace hanya za a bi a gamsar da su cewa wannan abin mai amfani ne gare su?
To cikin hikima ta Ubangiji, mafi akasarin ƙauyukan da muke da su a yau, za ka ga akwai mutum ɗaya, biyu, uku zuwa 10 waɗanda suka yi karatu.
Mm. Mm. Mm.
'Yan ƙauyen ne, 'yan asalinsu ne, ba baƙo ba ne ya zo masu.
Mm.
Idan kai amfani, shugaba ya amfani da irin waɗannan masu ilimin na cikin gari, aka ba su ilimi cikakke, aka wayan masu da kai, su za su fita su wayan ma 'yan uwansu kai
Mm. Na'am.
da abokanansu da ke cikin ƙauyuka.
Na'am.
Sa'ilin nan na ƙara gaya maka, wannan gwamnatin da muke ciki gwamnati ce wadda al'umma su suka fito suka zaɓi abinsu da kansu, ba wadda aka tirsasa musu ba.
Haka ne.
Saboda haka ina tabbatar maka duk abin da gwamnatin ta fito ta gaya masu, to za su yi biyayya a kanta, saboda su suka zaɓi abinsu.
Mm.
Akwai tsananin soyayya tsakanin al'umma da gwamnati yau.
Kaga wani amfani kenan daga cikin amfanin a ce mutane su suka zaɓi.
Kaga ita gwamnatin yanzu tana da dama mai kyau da za ta inganta al'amuran da take buƙata ga talakawanta cikin sauƙi.
Mm. Na'am.
To ina tabbatar maka idan muka samu irin wannan a gonakan guda ɗaya, biyu, uku a kowace ƙaramar hukuma, mutanen da ke yankin suka ga ci gaban wannan al'amarin, to cikin sauƙi da yawa za su yi ta biyowa suna da Allah mu ma a zo a yi mamu.
Mm. Mm.
Za su nemi masu arzikin garinsu, ku zo ku yi mamu muma.
Mm.
Har ta kai ga mutane makiyayi a ƙofa gidan shi zai zo ya fara tunani da zai gyara shi ma gona ƙofa gidan shi, sai maida ta gona ciyawar shi.
Mm. Ya amfana da wannan. Mm. Gaskiya ne. Kuma wato abun gaskiya akwai buƙatar gyara sosai. Yanzu misali za ka ga matashi ya tashi daga arewacin Najeriya, da ƙauyensu yana akwai gonarsu da misali suke da ita, ƙila gona ce ta gado da sauransu, amma sai ka ga ya tafi Lagos ko ya tafi Enugu ko ina ne.
Ko ya tafi Lagos. To in ya je Lagos ɗin me zai yi? Shusha nawa zai yi ko yanka akai fa?
Subhanallah.
Shi ne kawai, ko dako ko karan mota ko wani haka.
Ya bar wannan damar a gidan.
Ka bar inda arziki yake mai ƙarfi. Kai bari in gaya maka, idan ka aje maganar madara kaɗai, mu ɗauki maganar nama.
Hmm. Hmm.
Yau wanda shi ma zaman kanshi gare shi.
Wanda ita ma kaga ai haka ne.
Yau inda gwamnatocinmu za su ji tsoron Allah, su haɗa kansu, musamman gwamnonin Arewa, su haɗa kansu cewa suna son su bunƙasa tattalin arzikin Arewa da shanu, to cikin sauƙi za mu yi.
Na'am, ta yaya?
To shine za su bunƙasa mayankansu, abattoir kenan. Kaga matasanmu da yawa za su samu ayyukan yi tun daga wurin yanka ko fiɗa ko ɗauko turo dabban ma zuwa cikin abatuwa, ko wankin dabbobin ko wankin naman da sauransu. Kaga mutane da yawa za a engage ɗinsu, za su samu aikin yi.
Gaskiya ne.
Na biyu, direbobinmu za su samu ayyukan yi. A nan ne in aka yi a zauna aka tattauna da gwamnatocin kudu, kudancin Najeriya, cewa za mu yanka nama, za mu yi freezing ɗin shi, za a yi processing ɗin shi yadda duniya ke yi, a sa shi cikin leda, a sa shi cikin mota mai fridge.
Cikin sanyi yadda ba zai canza ba, ba zai lalace ba.
Cikin sanyi. To motocin nan za su ci gaba da sintiri daga jihar Katsina zuwa jihar Lagos.
Misali, ko daga Kano ko daga Kaduna.
Ko daga Kano zuwa Lagos, ko daga Sokoto zuwa Lagos. Suna kai masu wannan nama.
Na'am.
Kaga can baya mun baro al'umma, muna da fata a jihar Katsina.
Ma'ana ba eh. Na'am.
Wannan fatai za mu samu 'yan kasuwa waɗanda ba su da wani abin da suka sa gaba sai cinikayya akan wannan fatai. Ai ta ciniki akan ta, wannan ya saya ya saida mu wancan, wancan ya saya ya saida mu wannan. Wani daga ƙarshe wani zai kai ta kamfani, ko a cikin gida za a yi ƙananan kamfanonin da yara za a koya musu yin takalma, yin jikkuna, yin menene da wannan fatar. Ko kuma wani zai yi safararta daga nan Katsina ko Kano za a yi Ingila da ita, wata za ta ta Italy, wata za ta yi America da sauran ire-irensu.
A je a yi takalma da jakunkuna da waya
A je a yi takalma kuma a maido maku ku zo ku saya.
Na'am.
Kaga advantage na biyu.
Eh, yanzu a taƙaice a wannan ɓangaren kana nufin kana ganin cewa shawara ce mai kyau a ce gwamnatocin arewacin Najeriya su zauna
Sun inganta abatuwa ɗinmu, su zauna su tattauna, su haɗa kansu.
su hana, su tsayar da hanyar da ake bi yanzu ta a riƙa ɗaukan dubban dabbobi kullum ana tafiya da ransu a hanya.
Kai dabbobi da ransu suna wahala.
Akwai abubuwa da yawa, misali kamar akwai akwai rashin lafiya, akwai rashin lafiya ta dabban ma kila za ta yi.
Akwai accident na risk na accident, akwai armed robbers, dabbobin nan suna rashin lahiya, kuma dabba za a tai da ita tun daga jihar Katsina har jihar Lagos, wa zai bata wani ruwa ta sha? Wa zai bata wani abinci ta ci?
Kaga akwai cutarwa a tsaye kuma wani lokaci za ka gani tsawon wannan tafiyar a marmatse kuma cikin abun nan.
Akwai cutarwa. Kuma a tsaye, ba a kwance ba, ba a zaune ba. A marmatse. To saboda haka idan muka samu wannan damar, ba ƙaramin hanyoyin samar da ayyukan yi ba ne ga al'ummarmu.
Kaga duk wannan abubuwa ne da Gaskiya akwai wani abu da na taɓa karanta da wani bawan Allah ya rubuto a Facebook. Ya rubuto yake cewa ya karanta wani bincike da wani ya yi, yake cewa ba bincike ba ne ma dai gaskiya, jaridar Leadership ce ta yi hira da wani kwamishina na abin da ya shafi aikin gona na Lagos.
Aikin gona. Ke? Na'am.
Yake cewa a jihar Lagos kawai a kullum ana yanka saniya 6,000.
Na karanta shi wannan. To daga ina shanun suka hito?
Na'am. Kaga ai ba ake ba abun nan ɗin
Daga arewacin Najeriya. Sanuwa 6,000.
a jiha ɗaya kawai, jihar Lagos.
To a jiha ɗaya kaɗai. To ina ga Ogun, ina ga Oyo, ina ga Osun, ina ga Ekiti. Duk wannan yankin Yarbawa ne.
Wanda duk shanun da ake kai musu daga nan ake kaiwa.
Sannan ka kalli can South South ana kai musu shanu. Yankin Port Harcourt, yankin Bayelsa da sauransu. Ka kalli nan wurin Inyamurai ana kai musu shanu, ana kai musu shanun nan.
Kuma wannan shanu kawai kenan muka yi magana, ba maganar raguna, ba maganar awaki ba, duk wannan ba a zo kansu ba.
Wato kullum shanun da ake yankawa, a'a, ana maganar shanu kaɗai. To shanun da ake yankawa a rana a Najeriya, wane shanu 200,000?
Gaskiya. Wannan ana maganan cikin ƙasar kawai kenan. To ina ga in za a samar da, misali za a samar da waɗansu hanyoyi kuma da za a riƙa ma fidda waɗannan abubuwan waje.
Cikin ƙasar kaɗai. To kaga da jihar Katsina, kamar yadda muka samu sabon gwamna a yanzu, zai mai da hankali ta hanyar tattaunawa da ƙasashen duniya. Ina tabbatar maka za a samu ƙasashen da za su buƙaci daga jihar Katsina mu riƙa kai musu nama.
Kuma ba zai tsaya kawai kan jihar Katsina ba misali, in dai za a yi abun nan ɗin waje, to kaga kamar za a samar da wata kasuwa kenan ta duniya ta dabbobi.
To al'amari ne na ƙasa. Opportunity ne, kasuwa ce ƙwarai da gaske. To ai mu abin da muke buƙata a ce arewacin Najeriya suna da irin wannan kasuwar kamar yadda muke da kasuwar Mai Gatari a jihar Jigawa. Can ne ake hada-hadar dabbobi fiye da ko'ina a arewacin Najeriya.
Dama can.
Dama can.
Na'am.
Sai kuma kasuwar Mai Aduwa, Caranci, Jibiya su ne manyan kasuwanni a arewacin Najeriya inda ake hada-hadar dabbobi.
Na'am.
To haka kuma Maganar yanka su, a yi processing naman su, a gyara shi, a kai ma ƙasashen duniya, shi ma wata magana ce ta gwamnonin arewa. In suka zauna suna iya tattauna wannan abun yasu yasu, su bunƙasa al'amarin, malam.
Ko gwamnatin tarayya ma, ko gwamnatin tarayya ma za ta iya yin wani abu kan wannan.
Tattalin arzikinmu zai ƙara bunƙasa. Ko kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan ragamai cikin sauƙi, tattalin arzikinmu zai ƙara inganta, value na kuɗinmu zai ƙara yin sama, sannan na ƙasa kuɗaɗen waje da muke yawan canji zai yi ƙasa.
Hmm. Hmm. Gaskiya ne. Hmm. Gaskiya ne, wannan babban al'amari ne.
To wannan shine kaɗai hanyoyin da ya kamata mu zauna mu bi don mu zauna lafiya. Amma fi sabilillahi, magana dogaro da man fetur a Najeriya ko 'yan arewacin Najeriya, lokaci yayi wanda ya kamata kowa hankali ya dawo jikin shi, tunani ya dawo jikinmu, mu san gano mafita a kawunanmu da kanmu.
Hmm. Hmm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba wai mu zira ma gwamnati kawai ido ba gaskiya.
A'a, ai zira ma gwamnati ido kaɗai ba ƙaramin kuskure ba ne.
Hmm. Hmm. Gaskiya ne.
Ai ba ta iyawa.
Hmm.
Gwamnati ita ƙwara ɗaya.
Hmm.
Nawa ne kuɗin da ake kawo mu jihar Katsina? Nawa ne kuɗin da ake ba ƙaramar hukuma ita kaɗai? Sannan kowa so yake wadata da irin wa'annan kuɗin da ke zo mamu.
Gaskiya ne.
Bayan ga arziki Allah ya mamu, ya ba mu ruwa a ƙarƙashin ƙasa, ya ba mu dam, ya ba mu dabbobi.
Hmm. Kuma dai duk dai yanayin bambancin za ka ga tsakanin jihohin, tsakanin Katsina da Kano, tsakanin Kano da Kaduna, ga bambancin gaskiya kaɗan ne kusan gaskiya, gaskiya.
Duk ɗaya ne, ɗan bambancin kaɗan ne. Ɗan kaɗan ne, kusan ɗaya ne ma za mu ce.
To duk abin da ya yi aiki misali a Katsina, za ka ga cewa in Allah da zai yi aiki a Kano da sauransu.
To shi sa muke kira da babban murya ga gwamnatocinmu da su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanuwansu.
Hmm. Hmm.
Kada mu koma ma irin wa'ancan waɗanda suka gabace mu daga baya. Mu koma Najeriya ta koma Najeriya da ake buƙata.
Hmm.
Ba Najeriya ta kusan mutuwa ba ta hanyar tsaro, ta hanyar tattalin arziki da lalacewar zukata.
Hmm. Hmm.
Muna buƙatar
Kuma ina ganin ma kamar akwai cibiyoyi na binciken abin da ya shafi noma da kiwo da abin da ya shafi wannan.
dukkan jami'o'i suna da wa'annan cibiyoyin.
Ina ganin akwai gudunmawar da su ma za su iya badawa sosai gaskiya wurin ganin cewa an abun nan.
Duk jami'o'i suna da irin wa'annan cibiyoyin kuma suna iyaka ƙoƙarinsu.
Na'am.
Yanzu mu ɗauki Katsina
To amma ƙila ƙoƙarin nasu ba zai iya bayyana ba matuƙar ba su samu tallafi daga gwamnatoci ba, ba a ba su irin haɗin kan da suke buƙata ba.
daga gwamnatocin jihohi da gwamnatocin tarayya ba. Duk da cewa su ma suna da kuɗin da ake turo masu, gwamnatin tarayya na tura masu kuɗi don yin wannan binciken.
Na'am.
To amma in sun yi binciken, muna da buƙatar binciken nan ya je ma talaka directly.
Na'am. Hmm. Gaskiya ne, kada ya tsaya tsakankanin kawai 'yan boko masu ilimi.
Sakamakon binciken nan kada ya tsaya ga 'yan boko kawai su ɗaya.
Hmm.
A fito a gaya ma duniya, a gaya ma 'yan Najeriya ta hanyar kafar yaɗa labarai, ta kafar intanet da sauransu, a gaya ma 'yan Najeriya cewa ga irin binciken da aka yi, ga ci gaban da ke gare mu a yau, ga kuma hanyar da za ku bi ku amfana ta wannan hanya.
Hmm. Hmm. Ga kuma hanyar da za su amfana da wannan. To Malam Mustapha, tattaunawar tamu tana da yawa sosai tunda mun ce za mu tattauna ne akan abin da ya shafi noma da kiwo da abubuwan da ke da alaƙa da waɗannan. To kaga har yanzu a kiwon ma kawai maganar shanu kawai muka yi, kuma gaskiya shine wurin da muka fi ba da ƙarfi.
Shanun ma madara da nama kaɗai muka tsaya.
To ina ganin kuma gashi lokaci ya riske mu.
Na'am.
Daga farawa zuwa yanzu har mun cinye lokacin da aka iban mana. Ina ganin babu abin da ya rage sai mu isar da godiyarmu zuwa gare ka akan wannan lokaci da ka ba da, tare da kuma miƙa maka wani katin gayyatan kasancewar za mu so mu ɗaura akan inda muka tsaya domin amfanin ya isa zuwa ga mutane. Ina ga wannan ita ce gudunmawar da mu za mu iya ba da a wannan ɓangaren don mu ga cewa an samu canjin da ake buƙata. Malam Mustapha, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
To ni ma ina godiya, Allah tabbatar da alkhairi.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke yi da Malam Mustapha Abdullahi Radda, shugaban kamfanin Al-Mustapha Date Farms Production Services wanda ke Katsina. Mun tattauna da shi akan abin da ya shafi kiwon shanu da irin yadda zai taimaka wurin haɓaka tattalin arzikin arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Muna fata abubuwan da aka saurara su kasance masu amfani ga waɗanda suka saurari mu. Kada a ajiye su gefe ɗaya a ce kawai an saurari tattaunawan amma ba tare da an yi ƙoƙarin aiwatar da abin a aikace ba, don a ga cewa an ba da gudunmawa wurin ciyar da tattalin arziki wannan yanki namu ko kuma ƙasarmu gabaki ɗaya gaba. Ina fata cewa wannan tattaunawa ta zamo mai amfani. A da wannan kuma ni Saifuddin Yakub nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku kasance da mu sati mai zuwa domin jin ci gaban tattaunawa ko kuma jin tattaunawa akan wani ɓangaren daga cikin ɓangarorin kiwo da noma da abubuwan da ke da alaƙa da su.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.